Fahimci rayuwa kamar a watsa wa samarwa, hankali yana zuwa, dole za ya dawo. Allah tsare kuka da idaniya mai fita daga zuciya, har a yi shi a gama hawaye ba zai zubo ba. Ma iya makaranta ba, rayuwa da akwai darasi. Ka ji cizon yatsa to an yi gamo da akasi. A gida darasi ya waje.
I want to hear. I want to vibrate. Vibrate. I want to vibrate. Vibrate. I want to talk. I want to talk.
Salfa mana.
Selfie.
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosop mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosop data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
A wannan waje da kuke gani, maganar ma'adanai ake kawai.
Sannan magana ake na Al-Ismail Trading and General Merchant, masu sayan duk wani nau'i na ma'adanai daga ko'ina a faɗin ƙasar nan, kai har ma da makwabtan ƙasa. A nan Al-Ismail muna sayan tin, wato kuza, mai matakin daraja daga 65% har zuwa 70%. Haka kuma monazite, musamman wanda ya zo daga Adamawa ko Taraba, wanda ke da matakin daraja daga 85% zuwa 90%.
Sai kuma iron, shi kuma muna karɓar daga 50% abin da ya yi sama.
A Al-Ismail, da zarar ka sauke kayanka tun kafin zufan jikinka ya tsantsame, za a biya ka kuɗinka. Ana gwadawa sai biya.
Domin tuntuɓa kai tsaye ido da ido, babban ofishinmu yana nan opposite Jos University Permanent Site, Zaria Road. Sai kun zo, ko kuma in ce sai mun ji daga gare ku.
Ranka daɗe, wallahi tallahi ina son Mufida.
Kar ka damu doctor, ai na riga na gaya ma cewa ka je ka fara neman wata mata da zaka aura ko.
Ina so in aure ta, ranka daɗe.
In ka kwantar da hankalinka, za ka samu da tafi ta kyau da komai. Dunga.
Ranka daɗe.
Ka raka doctor waje saboda ina da baƙi da yawa da suke jira. Suna so su gani.
Ranka daɗe, da Allah ina so a bani dama in sake zuwa in zauna da ita, in gargaɗe ta, za ta fahimta, ranka daɗe.
To, ni dai yanzu abin da zan ce ma shine ka je ka ci gaba da fahimtar da ita har zuwa lokacin da wa'adinta zai cika. Idan kuma ka yi sa'a ta iya sauraron ka har kai convincing ɗinta, sai ka dawo ka sanar da mu. Ka gaya wa ADC cewa ya bashi 12 million. Ka ji ko?
Darasi, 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 darasi.
Kamar fa bai gama warkewa ba.
Amma dai alhamdulillah dai da sauƙi, kuma su Malam Hadima za su ci gaba da zuwa suna duba shi.
Eh, dama ni abin da nake gudu, kina ganin zaki iya zama da shi babu wani problem?
Mm-mm. Ba komai. Ai ɗana ne, kuma na fi son shi kusa da ni. Kuma in ma taimako ne, akwai mai gadi. Sannan kuma in dare ya yi ma, akwai 'yan mata biyu da suke kwana a nan, ban da matsala.
Amma dai in dai akwai wani matsala, ki kira ni, zan dawo insha Allah.
Ba komai insha Allahu. Kuma mun gode sosai, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya Marwan Kabiru ya yi dacen aboki. Samun aboki kamar ka a wannan duniyan yanzu yana wahala. So to na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Na gode.
Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah. Sai an jima, gaida gida.
Ga kuɗi nan, 12 million.
To gashi, a saya wa madam wani abu.
Ka bar shi, ba ta buƙata. In tana buƙata ma za a nema a siya mata.
A ba ADC, ka karɓa mana, ai ana yin haka ai.
Na san ana haka, amma ni ba a haka da ni.
ADC, in ban da abinka. Babu kyau mai da hannun kyauta baya. ADC, yadda ya baka kuɗin nan, in baka so sai ka ce a bani.
Ado Sadauki, ban nemi shawarar ka ba.
Ah, ADC, na lura duk lokacin da zan baka kuɗi baka karɓa. Ba fa haka muke da wancan tsohon ADC ba fa.
Ai yana nan, za ka yi zuwa ka je ka same shi, amma ni ba a haka da ni.
Shikenan. Sai an jima.
ADC, kai wa Allah, kai wa Annabi, ka taimake ni in samu in ga Excellency. ADC, na zo nan wajen ya fi so 10 ban samu ganin shi ba, tun ina irgawa har na gaji da irgawa.
Ka jira sai an neme ka, lokacin ka ya za ka shiga. Eh, shi ne. Aka yi shiga.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode ma Allah. Ka san ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Darasi, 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 darasi.
4 plus 4, 4 plus 4. Hudu da huɗu, huɗu da huɗu, 4 plus 4, 4 plus 4. Idan kai huɗu sai ka ƙara da huɗu. Na gode ma Allah, Your Excellency, da na samu damar ganin ka.
Kaga, ya na ga za ka zauna? Waye ce ka zauna?
A'a, to ai Your Excellency, na ga bai kamata a ce na tsaya a kanka muna magana.
To ni na barka ka tsaya akan nawa.
To daidai ne, ba damuwa.
Ina son tambaye ka dama, me kake yawan zuwa kake yi a government house? Kuma wani lokaci an ce sai ka riƙa zuwa office ɗin ADC kana zama.
Your Excellency, ina cikin schedule, amma mutane ne suka yi yawa. Ba na samu in ganka. Ado Sadauki ne fa.
Shi Ado Sadaukin fa, da shi nake magana, ai na sani. Kaga, duk abin da ya kamata in yi na sallama ku, na sallame ka.
Wannan gaskiya.
To menene kuma kake bibiya ta?
Eh, dama Your Excellency, ka san ka ce idan aka kafa wannan gwamnati za a yi tafiya da mu. Shi yasa na ce to bari in zo saboda wahalar da na sha baya.
Ado Sadauki, ba a banza ka sha wahala ba, kuɗi na lali na baka.
Haƙo.
Ko ba haka ba? Na sallame ka.
Your Excellency, ya kamata a ce an ci roman wannan demokuraɗiyya da ni.
Roman demokaradiyya ya wuce irin magudan kuɗin da na ɗauka na baku? Akan ku yi min aiki, kuma kun min aikin ne?
Ai bari in baka labari, Your Excellency, wannan kuɗi da kake ji, wallahi tallahi da 'yan damfara na haɗu. Suka zo suka nuna min rijiyar mai, na ganta ra'ayilu ainu. Wallahi Your Excellency, ashe ba man nan ba ne a ciki.
To banda sakarci, Kai yanzu rijiyar mai rijiyar ruwa ce, guga za a sa a yi ba?
Abin da nake nufi, ranka ya daɗe, da mutumin nan ya sa ya janyo, ya janyo, ya janyo, ya zuba, sai kawai na ga mai ya zuba. Ɗanyen mai far ya ƙara janyowa ya je sai da ya cika drum. Haka na ɗibi kuɗin nan naira miliyan 750 na bashi, na ba da la'adan miliyan 50. Kuɗi ya kama miliyan 800. To dai in taƙaita maka, Your Excellency, sai da na hayo tankoki, na nemo leburori majiya ƙarfi. Wallahi muna zuwa kawai muna janyowa, ashe drum ɗaya na siya.
To abin da ke so ka gane shi ne, wannan bai shafe ni ba, kai ta shafa.
A gaskiya.
Ka gane? Abin da ya kamata in yi na riga na yi. Yanzu ba za ka zo ka fara bibiya ta kana takura mun ba. Abin da ke so da kai shine, da Allah cikin lumana da kwanciyar hankali ka fita.
Excellency, na san kai mai imani ne, kai mai tausayi ne, kuma kaga kamfen ɗin kan ya zo lungu da saƙo za mu shiga mu.
Wanda kai a baya ma ban ga amfaninsa ba, ba sai ka fara wahal da kanka akan wani tafiya wani lungu da saƙo ba. Kai a halin fa da ake ciki yanzu ba ni da buƙatar ka. Ina ɗaya munafikin ma?
Shi kuma ai ya haɗu da 'yan fashi ne. Na ce mai ya kai kuɗin nan banki, Your Excellency, kamar yadda na yi hikima na kai na ya ƙi, haka 'yan fashi suka shiga suka kwashe kuɗin.
To ai daga kai hashi ɗin abin da kuka shuka ne kuka girba. Ka gane? Ba ku yi min abu dan Allah ba, yi min kuka yi saboda abin da na bayar. Kuma na riga na bayar, na yi sallama. Ba ku isa dai ku je gari kuna zagi na kuna cewa ban muku komai ba, domin duk abin da ya kamata in ba ku na ba ku.
Ka dubi Allah, ka dubi Annabi, ka tausaya min. Ina da yara, matata tana da ciki. A duba, a duba min gobe na, Your Excellency.
Abin tambaya nan shine, lokacin da nake da wannan buƙatar, ku lokacin mantawa kuka yi da Allah da Annabi? Kuka dage sai na ɗauki wani kuɗi na baku?
To yanzu dai a dai a bar tuna baya tun da dai.
A batuna baya da yake abin ya zagayo kanku, kaga da Allah da Annabi, da Allah ka fitar daga ofis na. Ni in ba za ka fita ma yanzu nan sai in kira jami'an tsaro su yi waje da kai. Ka sake tako gidan nan, idan ka sake taka kafar ka shigo gidan nan, to ina tabbatar maka da cewa ba lalle ba ne ka fitar da kafar ka.
A dole in fita, Your Excellency, in ka kulle na ai nake ga ai sai.
Ina da abubuwa gaba na, da Allah je ka.
Your Excellency, dan girman Allah ka duba mun gobe na. Dan girman Allah.
Wato abin da lura, kai mai taurin kai ne ko kana da magiya. To ka san me yake faruwa? Duk magiyar ka na fi ka taurin kai wallahi. In ban yi ni abu ba wallahi babu wanda ya isa ya sani in yi.
Kare tana Ado Sadauki ne.
Shi Ado Sadaukin ba da shi nake magana.
To na gode, sai an jima.
Sako na tura ma, ba baki da baki na gaya ma ba. Ka gane, idan ba za ka fita ba, bari in kira su.
A'a.
Na kin banza aikin wofi.
Kabiru, me kake so ka ci a kama?
Babu abin da zan ci. Kika ce min iyayenki suna raye?
Kakanninka suna nan raye. Sai dai za su yi matuƙar mamaki. Ba su taɓa tunanin kana raye ba.
To gaskiya zan so in gansu.
Dama gobe zan kai musu ziyara. Duk ƙarshen sati dama nake zuwa.
Gaskiya ni zan so in gansu yau inda hali.
To shikenan Kabiru, yanzu dai ka ci abinci, ka huta, sai mu je.
Ba sai na ci abincin ba. Ba na jin yunwa.
Da dai ka haƙuri ka ci abincin tukuna.
Ai na fi buƙatar ganin nasu akan abincin ne.
Ina ɗauka, kana ɗauka.
Please, ina roƙonka ka yi haƙuri ka tafi don Allah.
In je ina? Ka aike ni ne? Ina kake so na tafi?
Ka san yadda dare ya maka mana. Saboda ina ƙaunar mahaifina yanzu. Na fi so in ringa ganin shi da mutanen kirki.
What do you mean? What's wrong with me? Ni ɗin ce maka aka yi mugun mutum ne ni?
Kai sheɗan ne. Saboda kai kake haɗa shi da matan banza yana aikata alfasha. Kaga ko a gurin Allah ma ka fi shi ɗaukan zunubi.
Kana ji? Ni in dai wannan harkar ne ban ɗauke shi komai ba. Saboda normal ne a wurina.
Kai, kai,
Ni aikin kuɗi kawai nake yi.
Morris, dakata da Allah, dakata. Ka ji tsoron Allah Murtala, ka rabu da mahaifina.
To in ban ji tsoron Allah ba, tsoron ka zan ji? Kuma wannan magana da kake fa Shi alhajin ya kamata ka je ka faɗawa ya zo ya kore ni, tunda shi ya ɗauke ni aiki. Ka gane? Matukar ba shi ne ya zo ya ce min ya sallame ni ba, ba inda zan je. Kuma na san shi ba zai iya kori na ba, saboda ya san muhimmanci na a wurinsa. Entertainment wasa ne?
Bari in fito maka a mutum. Wannan harka ta tashanci ni babanka ne a kanta. Ina gargaɗinka da ka bar mahaifina ka tafi. Ba ma buƙatanka a nan gida. Idan kuma ka ƙi ji ba za ka ƙi gani ba.
Ba kai ka ɗauke ni aiki ba, kuma kai baka isa ka sallame ni ba. In kana so ka je ka gaya mai shi ya zo ya sallame ni.
Haka ka ce?
Eh, in za mu kwana a nan maganan da zan gaya maka kenan.
Useless.
A je dai, na yadda. Ai shi tsoho ya san amfani na a cikin gidan nan. Tunda entertainment dai ba wasa ba ne. Ya san amfani na.
Akwai darasi. Ko ina da akwai darasi. Darasi. Darasi.
Me yasa kuma yake ta kashe mun waya? To ko dai wayar ba ta hannunsa ne? A'a. Ina ta kira, ina ta kira. Bari in gani dai.
Alhaji, yau fa in Allah ya yarda zan leƙa gidan Yusra.
To shikenan, in kin je ki gaishe ta. A'a.
Dad, mun fito?
Mun fito.
Ikon Allah. Yau an kira ni yadda aka saba kira na da dad ɗin ne? To na yi farin ciki sosai yau kuma irin shigar da aka yi kenan?
Alhaji, ai an kwana biyu Shehu ya canja kamanninsa da shigar da yake gabaki ɗaya. Irin kayayyakin da yake sawa kenan yanzu.
To ya yi kyau.
Dad, dama ina so in yi magana da kai ne kuma maganar mai mahimmanci ce.
To Shehu, gashi kuma na shirya zan fita.
Dad, ka bani minti 5 kawai.
Shehu, idan maganan kuɗi ne, na baka izini ka je ka ta ɗiba kawai, ƙofar ka a buɗe take.
Dad, ba maganar kuɗi ba ne. Ni dai kawai ka bani just 5 minutes.
To shikenan, zauna.
Zan iya zama ko kuma zancen ba ne?
Lallai yaron nan bai san ni ba ne. Bai san cewa a kan shi zan iya yin komai ba kenan. Wallahi zan iya taran aradu da ka. Saboda ɗana ne. He is my blood. Ina dab da sakin buhun macizai a tsakiyar kasuwa.
Dad.
Ina jin ka.
Mutuwa dole ce, kuma tashin alkiyama ma dole ne. Kuma an tanadi wuta da aljanna, waɗanda suka aikata alkhairi su shiga aljanna, sannan kuma waɗanda suka aikata sharri su shiga wuta. Dad, idan ka tsaya ka yi wa kanka adalci, ka san ba za ka kai kanka aljanna ba.
Shehu, aljanna ai ta mai rabo ce. In dai mutum ya mutu musulmi ai zai shiga aljanna.
Haka ne, Dad. Dad, waye musulmi kuma menene musulunci? Malam Bashir ya faɗa min cewa musulmi shine wanda ya yarda da Allah da manzansa, kuma ka yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne.
Shehu na nawa? Ai an wuce wannan wajen.
Sannan ya ce musulmi shine wanda ya yi imani da manzannin Allah da kuma littattafan da ya saukar.
Da ranar ƙarshe da kuma ƙaddara, sharri ko kuma alkhairi.
Duk da bani da ilimi akan wayannan duka, amma na yi imani da su.
Sannan kuma Malam Bashir ya gaya min cewa musulmi shine wanda yake tsayar da sallah a kan lokaci.
Ai sallah duk lokacin da aka yi ita ce sallah, ko ka yi shi akan lokaci ko ka haɗe su duka ma.
Dad, yin sallah ba a kan lokaci ba ko kuma ka yi ta ba a kan yadda aka saukar da ita ba yakan sa a jefa wa mutum kayansa, saboda bai yi ta har zuci ba. Dad, masallacin anguwan nan sau ɗaya kake zuwa a sati, sallar Juma'a. Ita ɗin ma wani lokaci ba ka yi. A haka na taso na ganka har na koya. Dan Allah Dad, na roƙe ka, ka fara zuwa masallaci kana yin sallah tare da jama'a.
Allah na gode maka. Yau Shehu shi yake wa mahaifinsa nasiha.
Abin mamaki wallahi, kama a mafarki.
Dad, musulmi shi ne ke ba da zakka da kuma sadaka daga cikin dukiyar da Allah ya bashi.
Wannan ko na bayar ko kan na bayar kamar a banza yake. Ka bar maganar nan kawai, Shehu.
Dad, ya kamata ka fara kyautata wa maƙotanka, saboda kowa a unguwan nan tsoronka yake ji, Dad.
Shehu, zan makara, ina da baƙin da suke jira na.
Dad, ka ji tsoron Allah, ka rage aikata zunubi. Ka sani duk abin da ka yi Allah yana jinka kuma yana kallon ka.
Mutum din mai sabo ne, sai dai ka ce a rage. Farin ciki na ɗaya da baka kira na dad zuwa so huɗu, shi yasa zan fita da farin ciki.
Alhaji, dan Allah ka zauna ka ci gaba da sauraron sa. Wallahi maganganun da yake maka suna da mahimmanci a rayuwa.
Hajiya, ba ni da lokaci.
Alhaji, zan roƙe ka wata alfarma.
Ina jinki.
Dan Allah, idan har kai ba za ka canja rayuwarka ba, to ka bar Shehu, tunda Allah ya canja masa tasa rayuwa.
Hajiya, ina ruwana da rayuwarsa? Duk yadda yake so ya canza rayuwarsa zai yi, ni ba ni da matsala. Arziki dai da na tara saboda su ne, ya ta ci nasu ne.
Umma, zan ci gaba da amfani da arzikinsa wajen taimakawa marayu da waɗanda kuma ba su da shi. Zan kuma gina rijiyoyi da makarantu da kuma gidajen marayu. Zan ƙarar da kuɗin wajen taimaka ma waɗanda ba su da shi.
Shehu, kai dai kawai ka yi iya abin da za ka iya, amma kuɗin Alhaji ba masu ƙarewa ba ne. Shehu, wai me yasa lokaci ɗaya ka canja ka fara kiran shi da mahaifinka?
Gaji cizon yatsa to an yi gamo da akasi.
Me nai? Mu je za ka yi bayani. Kawai ya gani?
To jama'a, ga wani labari mai ɗauke da darasi. Mutanen wani gari sun kai wani mutum ƙara gaban mai gari akan wani babban zargi.
Yin tsafi ko sihiri babban laifi ne a cikin garin nan, amma kuma Malam Ado yana yi.
Ni?
Ina hujja take?
Ya fi kowa ƙaramar gona a garin nan, ya kuma fi kowa lalaci, amma ya fi kowa samun amfanin gona. Idan ba sihiri ba, ta yaya?
Kana da abin da za ka kare kanka?
Tabbas na fi kowa ƙanƙantar gona, amma na fi kowa samun amfaninta. Kuma ba sihiri ba ne, ba tsafi ba, Allah ne ya bani basirar gano takin zamani na Dangote. Kuma yana rubanya amfanin gona sau 10. Ai tuni na makalewa Al Ismail Trading Company, saboda ta nan ake samun taki cikin sauƙi.
Da haka kowa ije yadda Ado ya yi, bayan damuna sai mu yanke hukunci.
Ni ne dilan taki a wannan garin. Shi wannan Al Ismail Trading and General Market ɗin a ina yake?
Babban ofishinsu yana kan Zaria Road, kusa da jami'ar babban birnin Jos. Bari mu ba ku lambar su.
Darasin a nan wajen shine takin Dangote shine abokin zamani.
Al Ismail Trading and General Merchant
Mun tanadi manyan motoci da ƙananan motoci domin kai muku kayanku a duk inda kuke a faɗin ƙasar nan.
Yau oga, muna kusa da wajen.
Oh, okay.
Amma kuma data ce take ta tsayawa wallahi.
Data kuma?
Eh. Oga, ga wayar. Amma oga, wannan wata kalar data ce na ga ta yi sauri haka?
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo ka ga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum? Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo, masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
A wanda ya sai gidan nan gaskiya mutumin kirki ne sosai kuwa, domin ya bani daman na zauna har na tsawon shekara guda. Idan har na samu kuɗin sai na mayar masa, idan kuma ban samu kuɗin ba sai na karɓe shi a matsayin haya.
Masha Allah, lallai mutumin kirki ne na gaske.
Gaskiya ne, kuma ya kamata mu je mu masa godiya don ya cancanci hakan.
A ni ma a gaskiya zan so hakan ya kasance, Malam Tanko.
Amma Your Excellency.
Malam Marwan, ka daina kirana da wannan inkiya ta gwamna. Ba ka jin tsoro ne? Idan Audu ma ya ji ka, a radin Allah sawa zai a kama ka ɗaure ka.
A'a, Allah ya taimake ka, ni ai har abada a gurina kai ne gwamna.
Ina sauraron ka, Marwan sarkin noma.
So Your Excellency, ina ji batun kamfaninka ya kamata a ce yanzu mu haɗa kuɗi domin mu shigar da ƙara.
Ai aikin banza za mu yi, Marwan, domin mai maganan kamfani sun rushe shi har abada ba zai dawo ba, sannan kuma ba za su biya kuɗin ba. Kai takardun ma na filin ƙarshenta sun ɓoye shi ko sun salwantar da shi. Kada ka manta ba, ga fa ƙarfin ƙarfi na gwamnati, ni ba zan iya jiya da su ba. Na bar wa Allah, zan nemi wata sana'a na kama domin in ci abinci.
To wace sana'a za ka kama, yallaɓai, bayan ga wacce ka saba da ita tuntuni?
Ai Alhaji Sani, wancan ai ta zama tarihi, ba batunta ake ba. Muna batun sabuwar sana'a da zan kama ne.
Your Excellency, ban sani ba ko za ka zo ka yi investing a harkar noma.
A'a, of course, me zai hana? Ah, ai sai in tanadi kuɗi tun da gani ga malamin gona. In na tanadi kuɗi sai ka je ka nema min gona babba, mu ma mu tsunduma mu noma, domin noma shine tushen arziki, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kai. Audu Maye ba ƙaramin mugu ba ne. Allah zai saka mana. Insha Allahu ba zai gama da duniyar nan lafiya ba. Dan ya tabbata azzalimi.
Sannan a lahira ma zai wuya ya same ta da kyau.
Gaskiya ne.
Your Excellency, jikina yana bani wata rana Audu Maye sai ya zo da ƙafafunsa ya duka a gabanka yana neman afuwarka. Yana kuka yana zub da hawaye da idaniyarsa.
Alhaji Sani kenan. Wannan labarin kenan kamar sai dai a lahira ko?
Tun daga duniya ma kafin na biyun a can kiyama.
Ba abun mamaki.
Malam Bashir ya ce min a tsarin addinin Musulunci, kuma kamar yadda Annabi ya faɗa a hadisi, nan ne gidanmu, kuma Dad shi ne ma'aifina na gaskiya.
Amma na san.
Kar mu yi jayayya da hukuncin Allah. Ni dai na yarda da abin da Manzon Allah ya faɗa, kuma insha Allahu zan riƙe shi a matsayin uba. Zan kuma yi iya ƙoƙarina na ga ya shirya ta hanyata in Allah ya yarda.
Shi kuma Zakari fiye ba.
Ban san shi ba, tunda addini na ya koran min shi a matsayin uba. Ai tun jiya ma yake ta nema na a waya, amma na ki ɗauka.
Alhamdulillah, tabbas addinin Musulunci addini ne mai ƙoƙarin kare martaban mutane. Shi kenan, kaga yanzu za ka ci gaba da zama a gidan nan a matsayin ɗan sunna tare da mahaifinka. Allah kaɗai shi ya bar ma kanshi sani. Wataƙila ma a zahiri kai ɗan alhaji ne.
Darasi, darasi. Akwai darasi, ko ina da akwai darasi.
Ai wato ya Hajj, ni da kai za mu jima muna fantamawa, za mu jima muna tare, saboda ni dai kaga entertainment ba yankewa zai daga wurina ba, har ga Allah. Okay dai.
Magana da ya ishe ni haka, ba ni son ji.
To ai ya Hajj, na ga ranka a ɓace ka fito daga gida ne, shi yasa ma na ɗauko issue saboda mu samu dai wata haka ta zo ka entertaining kanka.
Abin mamaki, ikon Allah, wai yau Shehu shine zai mun nasiha. Halinsa ya canja, ya zama kamar wani ustaz ustaz.
Yaro yaro ne, yaro manka. Ai ya Hajj, idan ni ne na samu uba irinka, to maganan tuba kan fa babu. Dole in fantama in entertaining kaina, in ya so sai na faki die minute zan mutu, to sai na saduda.
Yau kuma da kaina za a yi oda.
Ai daga Kamaru na ɗauko wata, saboda kaga ka ɗan kwana biyu kana damawa da 'yan nan gida Najeriya, gara fa ka samu canji fa, ka taɓa nan ka taɓa can.
Ah, Morris.
Yes sir.
Dan kana kawo 'yan Najeriya ka ajiye ka ɗauko 'yar Cameroon, har wani burgewa kai?
To ina ga abin da za a yi, ni yanzu zan samo ko wata sadaka yarla daidai daidai safa safa haka, ko wata buzuwa. Kaga su ma fa akwai sun fa iya hira fa.
Amma dai a samu masu launi launi.
To, to an gama.
Yau a gida zan yi la'asar.
Eh.
Kuma jam'i zan bi.
Ranka shi daɗe, ban gane ba. So kake ita la'asar ɗin, so kake ita la'asar ɗin ta same mu a gida, ko kuma sallar la'asar ɗin ka ƙudiri niyan yi a gida? Na ji sabon al'amari ne, ranka shi daɗe.
Sallar nake so na yi a gida don ubanka.
Allah ya huci zuciyanka.
Kake neman ka raina ne na kana neman ka riƙa mun wani irin kallo.
Allah ya huci zuciyanka. Ai ni duk abin da kake so shi zan yi. Duk abin da kake so shi zan yi, shi zan maka.
An share ɗakin kajin nan?
An share tun da safe.
Haruna.
Na'am kaka.
Da Allah ka wanke mun kayan nan da kyau su fita.
Ai ba na wasa kaka, idan na riƙe kayanka za su fita sosai kaka.
To ba kuma ka musu wankin da za ka zo ka yayyaga musu ba, dan ka san ƙarfin su ya ragu.
Shikenan kaka.
Kai malam, ba a maka gwaninta. Komai aka yi a gidan nan ba a maka gwaninta.
Ba za ki kaɗe ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina wuni? Ina gajiya. Na'am baba.
Wane ne wannan?
Baba, ai da ka zauna maganan ba na sauri ba ne baba, sai in maka bayanin wane ne shi.
Ba na buƙatar wannan. Ina so in sani wane ne wannan?
Baba, Kabiru ne, ɗan da na haifa, wanda na bar gidan nan da cikinsa.
Kar ki raina mana hankali mana. Ai na kika samo shi?
Wallahi Umma, Kabiru ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas Allah shi ke da iko a ciki da kashewa da kuma rayawa. Ashe ina da jika a raye mai kama da ma'aifina. Na zalunce ka.
Tun kana ciki na kore ka a gidan nan. Ka yafe mini. Taho nan guri na, Kabiru. Ka yi haƙuri.
Ba damuwa, kaka.
Ka yi haƙuri.
Ba komai, kaka. Ashe ina da sauran gata na a duniya? Ashe ina da masoya? Hakika yau ina cikin farin ciki.
Alhamdulillah.
Ainihi kawunka ne, akwai ƙaramin kawunka yana nan zuwa anjima.
To Allah ya kawo shi lafiya.
Matso kusa jika ne. Ka bani labarin inda kake, ashe gangan ka ina raye.
Wallahi.
To Allah ya albarka.
Amin.
Mufida, ina daɗa jaddada miki, ina ƙara gaya miki. Mutanen nan na rantse da girman Allah za su iya kashe ki. Za su iya salwantar da rayuwanki ki mutu murus.
Faruk, yanzu kai da bakinka kake gaya min wannan magana?
Dole zan gaya miki saboda ina son ki, ba na son abin da zai cutar da ki. Maganar fa guda ɗaya ce kawai. Mu tafi gurin gwamna mu zauna a yi magana da ke da shi baki da baki cewa ba za ki tona musu asiri ba, kuma duk abin da aka baki ki karɓa ki yi gum.
Ba za na ba. Sai dai ka ɗauki gawata ka kai musu. Kuma na faɗa maka kar ka ƙara zuwa gurina saboda in ma ka zo ba fitowa zan yi ba.
Mufida, za ki fito saboda na san kina so na.
Wannan kuma kai ka sani.
Ke baki sani ba?
Darasi, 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 darasi.
Jika, ka taɓa cin tuwon tsofaffi kuwa? Yau da ka ci tuwon tsofaffi. Gashi nan ka taɓa ka ci.
Ta.
Ko da ka iya ci. Allah.
Umma, ai ya taɓa ci. Wanda ta riƙe shi ai ta fi ki masu.
Au haba. Ina take?
Ba ta nan. Ta rasu.
Allah ya ji kanta da rahama. Allah ya sa ta huta.
Umma, abin maganin maman nan ba fa ya so.
Ta riƙe shi da amana kenan.
Sosai kuwa.
To, ka wanke hannu mu ci tuwon nan tare. Amma fa ka sani akwai daddawa. In ba ka buƙatar daddawa ka kasa hannunka a ciki.
Hadda kanwa.
Ka fita hanya na. Tuwon nawa ne har da kanwa kuna zolayan miya na.
Ki rabu da shi kawai baba. Ai ko ma zallan daddawa ne zan ci. Rabu da shi.
Ka ci, Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Ta bismillah. Ana wanke hannu.
Alhaji, na gajiya. Lafiya kalau.
Anya.
Anya me kuma?
Tun da na zo unguwan nan shekara ta 25 ban taɓa ganin Alhaji Maliya ya yi sallah kamsu lasarwata.
To, da fari dai hutu ne ya fara zuwa sallan nan. Kuma sallah ba ta wuce shi. Yanzu kuma ga mahaifin shi Alhaji Maliya. Baka ganin watakila shari'a ce ta shige su?
Ni fa gaskiya ba zan taɓa iya haɗa sahu da Alhaji Maliya ba. Sakamakon me zan iya haɗa sahu da shi in ji ni a lahira.
To ashe da waɗanda suka haɗa sahu da shi da tuni sun daɗe a lahira.
A jira dai gobe a gani. In wani bai mutu ba daga nan Falima.
To kai dai ka kyautata musu kyakkyawan zato.
Umma! Umma!
Me ya faru? Yaya?
Umma, da Allah in kun tuna mutu ku yafe min Umma.
Me zai kashe ki Mufida? Menene ya faru?
Umma. Umma. Akwai abin da na daɗe ina faru.
Menene shi? Ki faɗa min mana, za ki sa jini na ya hau. Haba Mufida, faɗa min mana.
Umma, amma na Allah ina gaya miki Umma kake gaya muku kowa.
Eh, faɗa min ko ma menene, faɗa min meye shi?
Umma, abu akwai ban tsoro.
Me wannan to faɗa min mana.
Umma, Faruk ne.
Mutuwa yayi?
Ba zan aure Faruk ba Umma, na fasa.
A kai me ya faru?
Umma, Faruk yana ƙungiyar asiri.
Faruk? Faruk ɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, kuma shi ne yake kawo musu organs ɗin jikin mutane.
Faruk?
Darasi, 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 darasi.
ADC da kansa.
Marwan, ya aka yi ne?
Ni da na ga kiranka na ce a anya wannan kona isa ya zo guri na dan na ga ma jam'iyyar ba iri ɗaya ba ce.
Kana ji? Ka shigo cikin motar nan mu yi magana saboda ba ni da time kuma ba na son a gani da kai.
To, ai. Ai na yi mamakin da na ga an ce ka zama ADC gwamna Audu Maye. Na ce a me ya canza Sadiq haka?
Marwan, ai ni ɗin ne dai saboda babu abin da zai saka ni in canja. Dan yanzu haka abin da yake faruwa, gwamna wani dabara ya shirya aka canjin ina zuwa wajen shi, kuma ya yi hakan ne ba don komai ba sai don in rabu da yaransu in daina kama su. Ƙarshen na gaya maka wannan magana, yanzu abin da yake faruwa babu abin da nake gani a gurin gwamna sai wulaƙanci da embarrassment da zagi kuma a gaban mutane.
Yanzu kana ganin babu yadda za a yi ka rubuta don ka samu sauyin gurin aiki?
Ai ko na rubuta aikin banza ne saboda ba za su canja ba. Amma daga ƙarshe ma na yi tunani na gane zamana a kusa da shi ɗin ma ya fi.
Saboda me?
Saboda akwai wani shiri da nake shirya masa domin ganin bayansa. Sai dai akwai wani abu guda ɗaya, Marwan. Wannan shirin nawa babu wanda ya san da shi sai kai kaɗai da na gayawa, sannan kuma da matata Salma. Kuma kai ma Marwan na faɗa maka ne saboda ina da tabbacin za ka rufa mana asiri.
Insha Allah. Gaskiya abin na ganin shi kamar wani abu ne mai matuƙar wahala. Audu Maye ɗan gwagwarmaya ne tun kafin ya samu wannan kujerar na madafun iko. Gani nake kawar da shi fa ba ƙaramin abu ba ne.
Kar ka damu, na san shirin da nake yi. Marwan, ina mai gidanku ne?
Alhaji Mustapha Ɗalibi.
Shi dai.
Wallahi yana nan, duk abubuwa sun canza. Gaba ɗaya komai nasa, duk abin da ka sani ya mallaka, wallahi yanzu ya rasa su. Abin da zai ci da abin da zai ci ya kai iyalansa asibiti ma gagaransa yake, ko ka durƙusar da shi.
Na sarki. Yanzu ka san me za mu yi? Marwan, mu je ciki na gaishe da su baba da umma ko?
Kai, yau gaskiya su umma sun yi babban kamu. ADC gwamna da kanshi a gabansu. Ina.
Ni fa na sha faɗa maka ni ba komai ba ne a gurin Audu Maye sai dai wulakantacce kawai.
Darasi, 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 darasi.
Shehu, Shehu, Shehu.
Waye?
Ni ne. Zo mana Shehu.
Darasi, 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 darasi.
Shehu, ni ne PA ne mahaifinka ne. Malam Bashiru. Eh. To, Shehu, kwana biyu shiru, ban ganka a idona ba. Na kira waya, na kira waya, sai ka ki ɗauka. A ƙarshe ma wayar gaba ɗaya ma kashe ta kai ka cokan. To hankali na bai kwanta ba, shi na ce bari zo in ganka ɗana.
Me ya kawo ka gidanmu a daidai wannan lokacin?
To alhamdulillahi dai. Tunda dai na zo Allah ya sa na ganka kana cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillahi ɗana, alhamdulillahi ɗana. Na ji daɗin haka.
To ka yi maza ka koma inda ka fito, saboda kar a ganka.
To shikenan, shikenan. Zan koma. Eh, zan koma ɗana. To amma da Allah Shehu, yaushe za ka zo ka same ni mu zauna mu yi hira hankali na ya kwanta? Don wallahi in ban ganka ba hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Kai, ni ba ɗanka ba ne, ba ni da wata dangantaka da kai. Kada ka sake kira na da ɗanka.
Darasi, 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 darasi.
Ko sallama bai wa mutane ba. Wannan mutumin ban yarda da shi ba. Kuma wannan ya kamata a bincike shi. Ka ji mara sallan nan fa ban bai kunkuni ba na ga ya ɗauko yana raba mutane.
To ai wannan ba wani abu ba ne ai. Saboda babban dilan siminti ne.
Babban dilan siminti? Ya fi saura ne?
Shi fa inda yake samo nashi simintin. A can Al Ismail Trading Company and General Merchant. Wani gagarumin dilan simintin Dangote ne.
A ina yake?
Babban ofishinsu yana nan a garin Jos. Sannan duk inda ake buƙatan siminti a ko'ina ne a faɗin Najeriya, kai har da ma wajen Najeriya, suna iya kai maka.
Me sirrin nasararsa?
Rahusa, sauri da kuma cika alƙawari.
Shi kuma sai yake sarowa daga can yake sayarwa a nan kenan.
Amma fa a irin tsarin Al Ismail na rahusa da cika alƙawari.
Kenan dai Al Ismail Trading and General Merchant din su ne gatansa kenan.
Shi kuma gatan dukkan masu gine-gine ba.
Ƙwarai kuwa.
A yanka ta tashi an yi da mutum ya ji.
Abokina, ba magana bace ta gulma, magana ce ta business. Kai ma idan kana so zaka iya zama dila a yankin ku.
Damar ba ta tsaya akan mutum ɗaya kawai ba, ku ba kuna iya samu. Kawai abin da za ku yi, ku nemi Al Ismail Trading and General Merchants akan waɗannan contacts ɗin.
Yana kuna kama?
‘Yan biyu na ce.
What a coincidence. To, ita nan take aiki?
Ai duk wani nau'in abinci da kaga ana girkawa a cikin Playbus, ita take yi da kanta.
What? To amma ke me yasa baki zaɓi wannan ɓangaren ba?
Mass communication na karanta.
Oh, shi yasa kika zama 'yar wasan Hausa.
Wallahi shi yasa na zama 'yar nanaye. Ina yake?
Lafiya, ina gajiya.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya Da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusub.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
A gida darasi, ya waje ma da akwai darasi. In dai kana rayuwa, to ka jira yi zuwan darasi. Da akwai darasi, ko ina da akwai darasi. Akwai darasi, ko ina da akwai darasi. Akwai darasi, ko ina da akwai darasi.